ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين. وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم وتركنا عليهما في الآخرين. سلام على موسى وهارون إنا كذلك نجزي المحسنين. إنهما من عبادنا المؤمنين.
A duk duniya ba wanda suke iya raba twin wa'annan irin da ake haihuwar tagwaye curarru ɗin nan. Duk duniya ba wanda ya fi mutanen Saudi Arabia daban, jarima daban.
Na'am.
Zunubi shine za a rubuta, jarima ku za a ce a hukunta ka, a yi maka kaza.
Na'am, na'am.
Hannu yana yin zunubi.
Na'am.
In yi umbola, ai zunubi ne.
Na'am. Na'am.
Shi sa ko yaro ba a masa, duk uban da iya wa ɗansa imbola sai tsiya ta shige shi.
Inna lillahi wa inna
In uwa ce wa ɗanta sai ya gamu da matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi
To wannan laifi ne.
Na'am.
Mutum ya nuna wani da ɗan yatsa, laifi ne.
Na'am. Na'am.
Ya shafi wani abu da hannunsa wanda bai halatta ya shafi jikin ba, laifi ne.
Na'am.
Amma ya sa hannu ya ɗau dukiyar da ba tasa ba, to wannan jarima ce, ba laifi ba ne. Ba sunansa zunubi ba, ismu sunansa jarima.
Na'am.
An yanke hukuncin da ya kamata a masa.
Allahu akbar. Allah saka da alheri.
Haka harshe.
Na'am.
In zai zo ya gulma, ya je ya yi makalama, ana neman aure, ya shiga jirgin sama daga nan ya tafi Lega, ya je ya soke auren, ya da ya ke magadas, kamar ba shi ya yi ba.
Na'am.
To wani duk zunubi ne.
Na'am.
Amma in ya ce wane ya zina, to wani ya aikata jarima.
Allahu
Shi ya zo da shaida, an baka bulala, fajliduhum 80 jaldatan.
Na'am.
Wala taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiqun.
Allah gafarta malam.
To haka ita ma zina.
Na'am.
Al'aura ce, mutum yana saka ta inda shari'a bata yadda ba.
Na'am.
In dai yayi ikirari da kansa, ko shaidun nan suka tabbata, ko da an ce tunda Allah ya saukar da wannan shari'ar da shaida bata taba tabbata ba har yau.
Na'am. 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 Allah.
Ai Allah ya ba kowa wato hasana.
Na'am.
Ya ba kowa immunity.
Allah.
Ba wanda zai kamu da ita in dai da shaida ce.
Na'am.
Wannan hudun ta cika cif, ba wanda za a yi samu wani.
Allah.
Ba taɓa samu ba.
Allahu akbar.
Sai dai mutum ya kirari da kansa kura.
Na'am.
Ma'izu ibn Malik shi ya zo har gaban annabi sai ya Rasulullahi, na aikata alfashar zina. Sai annabi sai ce la'allaka gammastaha, na tsammanin ne zungurin ta kai. Ya ce la ya Rasulallah. Ya ce la'allaka anaqtaha, wataƙila dai rungume ta kai. Ya ce la ya Rasulallah. Sai ce la'allaka qabbaltaha, wataƙila dai sumbanta ta kai. Ce la ya Rasulallah. A'a, annabi sai ya juya nan sai ya dawo gabansa. Duk sai da aka yi fuska hudun nan sai ya dawo. Sai ce ya Rasula, yanda mai gida yake da iyalinsa haka ne. Sai suka fuska annabi ta canja da sai ce kaza ka fi kaza.
Allah. Allahu akbar.
An ce in ban da guri mai rintsi, wannan harshe mai alfarma ba zai faɗi wannan kalmar ba.
Inna Allahu akbar. Allahu akbar.
Ya ce kaza ka fi kaza. Sai ce na'am ya Rasula. Sai na Abubakar ya ce wallahi sai ya maka haddi tun da ka kai shi wannan.
Allahu akbar.
Ya shaji a yi masa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sai suka tafi. To da aka tafi, aka je suka fara jifansa fafaf fafaf, sai dinga ihu yana ce ban yi ba, ban yi ba. Sai suka gama, sai aka dawo, sai ya ce musu, suka ce ai ya ce bai ce to ai da ya ce bai sai ku ƙyale shi, daman shi ya faɗa da kansa.
Allahu
Amma su tun da ce aka su yi sun yi, kuma hukuncin da aka yayi.
Ya Rasulullah.
Annabi sun ya fita za shi unguwa, sai tadda waɗansu suna ta yi da Ma'izu. Sai ka gan shi nan kawai Allah ya rufa masa asiri, ya je ya tona wa kansa. Sai annabi alaihi ya ce abinda kuke faɗa a kansa ya fi mushen jaki ɗoyi, amma a yanzu ina ganin Ma'izu dan Malik a ƙorama aljanna ma yana wanka.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Eh, haka ya ce alaihi salam.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To bayan an yi wannan sai ga midiya.
Na.
Ita ma sai ta zo ta ce rasul inni lahu la min zina.
Wannan cikin nawa sartse ne na zina ne. Sai Annabi ya shiru, ta ce haka ne, kar ka mun abin da kai Ma'izu dan Malik. Sai ce to dafi sai kin haihu. Bai sha a rubuta sunanta a je a adireshin ta ɗauka, in ba ta dawo shi kenan.
Allahu Akbar.
Ta haihu sai ta dawo. Sai sa Rasulullah, gashi na haihu. Sai ce to je ki sai kin yaye. Shi yasa da ma a ƙa'idar shari'a ba a zub da cikin zina, laifi ne.
Na'am.
Sai da ta yaye sai ta dawo da gurasa a hannun ɗan yana ci. Ta ce Rasulullah ne. Sai to kawo shi. Da ya kawo sai ya riƙe shi, sai cewa zai min alƙawari ya ɗau yaron nan ya masa tarbiyya, ya masa alƙawari ya zama ƙoci na aljanna.
Akbar.
Sai da aka yi wannan, annabin shari'a, annabin rahama sallallahu, sai da aka wani ce to a jefe ta. Aka jefe ta. Bayan ta gama ya ce a haɗa ta a kata in mata wanka.
Allahu Akbar.
Sai na Umar ya ce Rasulullahi, ta yi zina za ka yi mata? Ya ce ai ta yi tuba da za a raba mutan Madina kaf, tuban sai ya ishe su.
Allahu Akbar.
Sai mata sallah.
Allahu alaihi wasallam.
Kaga jarima ce wannan.
Na'am, na'am.
Ko da akwai bambanci tsakanin ismu ko zambu da kuma jarima.
Na'am.
Jarima shi yake kira crime.
Na'am.
Crime.
Na'am.
Eh.
Allah ƙara maka albarka. Allah ƙara ma lafiya. Allah goyi bayanka.
Samu cikin Da aka ce ana iya zuwa kamar asibiti wanda ya fi ƙarfi a kashe ɗaya a tabbatar da ɗaya.
Eh.
To kamar yin wannan a shari'a bai zama laifi ba a wani guri ake?
A'a, abinda ka ce wai a kashe ɗayan abu ɗayan, ai sa na ce maka aikin na wa'annan ne mafi yawan aiko gani kuke kamar wai abu ake. Ai shi likitan wancan ake bari. Abu wa'annan abin da lissafa ɗin asalinsa daman macen ne. Wanda ya fito ya yi dodorudo shi likitan yake kawarwa. Sai ya tabbatar da wanda shi ne na asalin. Sai ka ga Amina ta dawo Aminu, Sa'ida sai ta dawo Sa'idu, sai ga Sa'idu ya dawo Sa'ida, sai ga Aminu ya dawo Amina. Eh, wannan haka ake so. In an yi wannan kaga an hutar da masu shari'a wajen gado a ce an kasa ganewa mushkili ne ko an yanke ɓangarensa. Wannan shi sa na ce dole sai an zauna da su, akwai abu filla-filla, tun yanzu ba muhallin wannan ba ne, da likitocin aka zauna za mu tattauna, to sai an fito da wayannan eriyoyi na kaza na kaza na kaza na kaza, wanda likitocin za su fita sai su fitar mu rintsi su ce to ga yanda za a yi. In aka kai musu ƙwace gore ba hannun kuturu ta fi wannan wahala a gurinsu. Eh, shi yasa musulunci ake son mu sa 'ya'yan mu su komai. Yanzu a duk duniya ba wanda suke iya raba twin wa'annan irin da ake haihuwar tagwaye curarru ɗin nan, duk duniya ba wanda ya fi mutanen Saudi Arabia iyawa. Likitocin na Jidda sun fi kowa a duniya, tun fice kowa ya sallama musu, tun yana kwan suna iya raba shi. In an halicce shi a nan suna iya raba shi. A nan Kano akwai wanda wanzami ne ma ya haifi 'ya'yan irin wannan, an fara yi masa jaje, shi kenan ya gamu da jalandi kaza kaza, sai Allah sa ofishin 'yan basin Saudiya suka yi suka faɗa, sai kuma ta ce a kai su. Aka tafi har da manya aka zo aka tare su aka karɓi tagwaye, wayaye suna kuka ce ba komai, cikin 'yan awanni suka fito musu da 'yan an gyara su. Hukumar ƙasar sai da ta sa aka bar su suka zauna shekara 6 ana rainan su, aka gayyaci uwar da uban, aka kai su haji da sunan shugaban ƙasa. Ta yake ashe rahama ce haihuwar wa'annan. A gani? To haka suka yi musu. Eto shi yasa ake son kowane fanni musulmi su fita su shiga. In sun iya to sai su yi musulmi rana, ba wanda zai faɗa musulmi gida dan su gidadawa ne ko wani abu. Shine a kowane fage da ka sani za ka taran Allah da musulmi sun yi fintinkau, sai dai in ba a zauna an duba an kwatanta ba. Shine Allah taimake mu.